Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo akan wata tambaya da wani ɗan uwa ya yi min. Tambayar kuma ita ce, yake cewa don Allah shi kuma mai isa idan an yi posting ko kuma idan an yi status a cikin WhatsApp ɗinsa baya ganin hotuna ko kuma audio ko kuma bidiyo da aka ɗora a cikin kowane irin status ko kuma a cikin duk wani group da yake a WhatsApp yana sakkowa kan wayarsa kai tsaye har sai ya shiga cikin WhatsApp ɗin ya yo download tukuna kanan ya sakko. Ya ce don Allah yana so a nuna masa yadda zai yi ya saita ko kuma ya buɗe yadda kai tsaye idan an yi posting ko an sanya wani status a cikin WhatsApp, na hoto ne ko na audio ne ko kuma na bidiyo ne, kai tsaye zai riƙa sakkowa kan wayarsa ba tare da ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa ya yo download ba. To don ganin yadda za ka saita wannan guri ko ka buɗe wannan guri ta yadda ko me aka ɗora a WhatsApp group da kake ciki zai riƙa sakkowa kan wayarka, ma'ana cikin gallery ɗinka ko file manager ɗinka kai tsaye ba tare da ka shiga ciki ka yo download ba. To sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine karonka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah ku daure ku taimaka ku yi mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata wani lokaci ba, yadda za ka saita ko kuma ka buɗe gurin da za ka WhatsApp ɗinka zai riƙa yi ma download na kowane irin hoto ko bidiyo ko audio aka ɗora a cikin status ko kuma kowane irin group kake a ciki zuwa kan gallery ɗinka ko file manager ɗinka kai tsaye ba tare da ka shiga ciki ka yo download ba. To da farko abin da za ka yi shine sai ka shiga cikin menu ɗinka, ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Zai buƙaci ka sanya password ɗinka idan kana da ita ka sanya wa application ɗin naka. To kana sanyawa zai buɗo ma fuska kamar haka. To bayan ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa za ka ga wani guri gashi nan an sa setting, sai ka taɓa wajen setting ɗin ka shiga kamar haka. Kana taɓa wajen setting ɗin ka shiga kamar haka, idan ka duba daga nan kusan wajen tsakiya gashi nan wani guri an sa chatting, sai ka taɓa wajen chatting ɗin ka shiga kamar haka. Kana taɓa wajen chatting ka shigo kamar haka, idan ka duba daga nan gashi nan wani guri an sa media visibility, shine gashi nan aka sa show newly download media in your device gallery. To shine idan ka duba daga ƙarshen hannun damanka ga wani guri nan da circle. To gashi ni nan a nan ina a kulle ne, yadda ko me aka ɗora a cikin group, a cikin WhatsApp group ɗina ko kuma a cikin status da nake da shi, to ba zai sauko kai tsaye kan wayata ba har sai na shigo nan ciki na ina yo download idan ina so in yo download ɗinsa. To amma kuma kai yanzu da yake kana so ne kai tsaye ya riƙa yi ma download da zarar an ɗora kowanne abu ne a group ɗin da kake ciki a WhatsApp, to abin da za ka yi shine nan gurin gashi yanzu yana a kashe, sai ka taɓa shi ka kunna kamar haka. To kana taɓa shi ka kunna kamar haka, gashi nan za ka ga ya zamo green. To shi kenan ka kunna shi. To duk yayin da aka ɗora wani abu ko bidiyo ko audio ko hotuna a cikin kowanne group kake a WhatsApp, ko kuma a status ɗinka, to insha Allahu rabbi kai tsaye za ka ga ya sauka cikin gallery ɗinka ko kuma cikin file manager ɗinka ba tare da ka shigo cikin WhatsApp ɗin naka ka yo download ba. To wannan shine yadda ake kunna automatic download na WhatsApp, wanda kai tsaye komai zai riƙa saukowa a kan wayarka, ma'ana cikin gallery ɗinka ko file manager ɗinka, ba tare da wata matsala ba. Idan kuma kana so ka kashe, ba ka so komai ya riƙa saukowa a cikin gallery ɗinka ko file manager ɗinka da aka yi a cikin wani group da kake a cikin WhatsApp, to kana sake taɓa nan, shikenan ka kulle. Yadda ka kulle ɗin nan shine duk wani abu da aka ɗora a dukkanin wani group da kake ciki a cikin WhatsApp, to ba zai sauko kai tsaye cikin gallery ko file manager ɗinka ba har sai ka shigo ciki ka buƙaci hakan, ma'ana ka zo ka kunna nan ko kuma ka yo download ɗinsa da kanka. Amma ko idan yana a kunne kamar haka, to insha Allah kai tsaye ko me aka ɗora a cikin kowane group kake a cikin WhatsApp, kai tsaye zai sauko cikin file ko gallery ɗinka ba tare da wata matsala ba. To wannan shine amsar tambayar ka, ya ɗan uwa mai albarka. To ya ƴan uwa masu albarka, idan Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo da na yi, kuma idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, wacce take a YouTube channel, dan Allah ku daure ku taimaka ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu kasance a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.